Kan munasaba ta miladin Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farja. To za mu dora insha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'da'i min al-awwalin wal akhirin. To insha Allah, kamar yadda aka sani, yau Juma'a, yau take ranar Juma'a, za mu ɗora akan batun kamar yadda makaranta ta saba ana raya munasabat saboda abin da ya shafi a ɗabbaƙa umarni na manzon Allah. Uhyu amrana rahimallahu man ahya amrana. Ku raya al'amarinmu, Allah ya ji kan wanda ya raya al'amarinmu. To kaga nan duk wanda ya zo nan gun yau magafurun lahu ne a wajen Allah ta bakin manzon Allah. Sai dai ka je ka sake neman wani abu ka jajibo wani da yake mun saba da jajibe jajibe duk mu jajibo. To mun gudo matsayin yau muna so mu fita fefes insha Allah, alfarma annabi da iyalansa. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu har zuwa ga Adamu saboda wannan zaman namu na yau. Ko ta nan haka ai jama'a ma raya maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da na ƴaƴansa a gani ko. To al'amarin gidan manzon Allah kenan. Yake ce mana wulada ta manzon Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi, an shafe shi ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal, rana irin ya ta yau ta Juma'a. A ruwaya mafi inganci, a ruwaya mafi shahara, ita kuma an haife shi ranar 12 ga Rabi'ul Awwal, ranar Litinin. An lura, amma mafi inganci daga bakin yayan Annabi Muhammadu ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal, kuma ranar Juma'a. Shi yasa Juma'a take Juma'a, Juma'a take da girman matsayi. Har aka ce mana in mutum ya rasu ranar Alhamis aka kai shi daren Juma'a, wasu ma sun ɗauko tun daga Laraba, dama an ce Juma'a da za ta yi kyau. Yawwa, kaga Bahaushe ma ya taimake mu a nan waje. Tun daga Laraba suka ce in mutum ya rasu to ba 'yan aiki matambaya ba, har sai washe gari ya waye Asabar ta zo. To kuma duk wanda ya shiga Asabar to sai dai kuma ya sabaru abu lalle an tambaya. In dai shiga ran Asabar to sai an mata tambaya. To kaga a nan gun ya ishe magana wata aya. An ce mana Abu Lahab da aka haifi manzon Allah ya yanta bai wasa mai suna Suwaiba, da ta zo ta yi masa bishara, matar dan uwanka marigayi Abdullahi, a ruwayar zinna kenan. An lura, a ruwayar gidan Annabi ba sa ce masa marigayi, kamar yadda aka ce watansa, na manta adadin watan ma da aka ce manzon Allah ya a ciki ya rasu. To haka aka ce wannan watannin yayi bayan haihuwarsa sannan mahaifinsa ya rasu. An lura, Abdullahi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar wata ruwaya da ya gidan Annabi. To sai ya zama tana cewa ta yi masa bishara an haifa maka wani ɗan da mu taɓa ganin irinsa ba. Daman rana haihuwar manzon Allah na farko garin Maka an waye gari an ga duk ciyawa kamar ledan nan koriya, kuma ba damuna ba, yanda ka san an shimfiɗa kafin na gidan ƴan ƙwallo, ko ina tudu da gangare da kwari da ko ina, kuma ba datti a garin Maka. Su waye suka yi aikin gayya? Wane ne? Malam Zakzaky ne ya turo almajiransa suka share garin? Ya aka yi? Oho, tas garin Maka ba datti. Kuma aka dinga jin kiɗa da mai daɗi, kuma buwaya ta Ubangiji, irin nau'in da ya san kana so ka ji na kiɗa ka ji daɗi shi kake ji. Ko baka lura ba? Masoyin garaya ita ya ji, masoyin gurmi ita ya ji, masoyin guntigi ita ya ji, mai son gangi shi ya ji, mai son ihun yan tauri shi ya ji. Haka kuma lokaci guda ba, abin lokaci guda yake faruwa, amma kuma kowa nau'in abin da yake ji daban. Wanda kake so aka jiyar da kai saboda rahmatul lil alamin ya sauka a doron duniya. Aka dinga cewa kuna jin abin da nake ji? Waka nake ji mai kala kaza. Wannan ce ni kuma kala kaza nake ji, irin nau'i. To irin wanda yake ji kenan, kowa nau'in abin da ya ji daban na nishaɗantarwa. Ga sama kuma aka saukar da kamar yanzu da ake gargaje ranar nan, sai a ga gajimare ya zo, sai a ga yana yayyafin wani abu kamar ruwa, shi ba ruwa. To haka abin gashi da ƙanshi ga sanyi, aka rinka yayyafansa duk garin Maka, yar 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 yana taɓa jama'a. Ko ba ku lura ba, rana haihuwar manzon Allah jama'a waye wannan abun? Na'am. Don aka ce za a kwatanta irin wannan abun, sunnar wa aka yi? Sunnar Allah? Eh, ka san wani an ce aikin manzon Allah shine sunna. Na'am, shi kadai ya ce eh, su sallah da azumi da zakka da istighfari da karatun alqur'ani da sauran wasu abubuwa shine sunna. Ko tambaya, ayar da tace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah salli ala Muhammad.
Salati sunnar manzon Allah ce? Ta Allah ce ko? Sunnar Allah ce? Ashe ana koyi da sunnar Allah kuma a annabin. Tunda murnar maulidi sunnar Allah ce, shi yayi wannan decoration din ba daga ko ina zo ba, daga Allah ne. In muka yi maulidi mun ɗabbaka sunnar Allah akan murnar samun manzon Allah, kamar yadda muke ya umarce mu, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, sai da ya gaya mana me yayi. Har nake cewa wata rana a makaranta, nace saboda kimar yara da muke karatu da su, nace saboda falala ta salatin annabi, Allah madaukakin sarki baya sallah, bai taɓa sallah ba Allah subhanahu wata'ala, amma yana salatin annabi. Ta inda aka san salatin annabi ya fi sallah. Wani yaro Ammar dan gida Alai Alamu Gobra ya ga ya ce salamu alaikum, ya ce malam da gaske Allah baya sallah? Ba Ammar ba ne, Muhammad ne zan ce. Ya ce da gaske Allah baya sallah? Na ce ai shi Allah ubangiji ne, shi yake bauta da sallah. Sallah aikin bayi ne, amma yana salatin annabi. Ya ce to wallahi na daina sallah ne ma, salati kawai zan. Ahli sunnati ko amma sunnatin layi. Ya zo gida Muhammad aka gada aka ya ce shi wallahi tunda Allah baya sallah ya daina yi salatin annabi kawai zai ta yi haka kawai. Ga abin da Allah ya riƙe ya zama zaki riƙe ta salatin annabi, shi baya sallah. Dan me? Ai kwaje sai na ji mama ya zin gida ce malam waya kuka yi da Muhammad ne a makaranta? Na ce haka yi wallahi tun da ya dawo daga Bodiya dai yan kwanakin ne ya daina sallah. Ya ce kai ne kace Allah baya sallah, shi salatin annabi. Da kyar muka shawo kan shi Muhammad ya yake sallah, amma shi da kawai shi sunna nan Allah ta wadatar da shi ma. To yanzu dai Allah irin wayannan ina yan ahlul bid'ati masu cewa maulidi bid'a ne, in yara sai gane Allah ne ma ya fara yin maulidin Annabi Muhammadu da aka haife shi. Ƙoramar sawata da Qurayshan na duniyancin kafircin duniya da suke tinƙaho da shi ta datse ta kafe babu. Allah ya sake sabuwar ƙorama a Makka da Madina. Ga yayyafin ruwa da ake limi-limi murna me an haifi. An daɗe duk wata murna, an dasa sabuwar murna wadda ita ce za ta miƙe ila yawmil qiyama. Katangar Kisra mai shekarun dubunnai a tsaye ba abin da ta yi, aka ga ta tsage. Ga kujerar sarkin ita kanta abin da ya shafi ƙoramar sawata da sarkin Kisra da kujerarsa kuma har wala yana kai aka ga ta ƙi hauwa. In ya doshe ta sai ta nemi ta yi masa shokin. Ya aka ne aka ce an haifi mai babbar kujera, saboda haka ba za ku jera da shi ba. Ba gani mai babbar kujera ya zo ba za ku jera da shi ba, ka daina hawa kujera daga yau. Ya ce ya lalace, ya za a yi haka? Haka nan shaidan shi ma sararin samaniya Allah ya daɗe. Kuma ka tambaye duk ƴan wahabiya gaji yaushe ne aka daɗe ya shaidanu iya zuwa sama daga ɗaya zuwa ta bakwai? Da dai suna zuwa. Daga faruwa haka Iblis ya ce lalle an haifi mai maganin mu. Sai aka yi sai ai mun ga sama ba hanya. Ya dinga yawo ya tambayi Jibrilu, ya ce Jibrilu waya ne shi me yake faruwa ina nan Allah? Ya ce mun ji sama ba bayani. Ya ce yi mana ai mai gida ya zo. Ce inna an haife shi. Ce an haife shi. Ce inna lillahi. Duk wannan aikin waye? To yanzu dan Allah da wannan bid'a ce. Idan ka ce maulidi bid'a ne, maulidi kahirci ne, ka san wanda ka fara kafirta kuwa? Na'am.
Allah.
Ba ruwana. Ga mutum ya fara kafirta Allah ne aka haka ko? To shikenan bari mu wuce. Ruwaya mafi inganci 17 ranar Juma'a. Dan haka aka ce mana ma da Abu Lahab yayi wannan an yanta Juma'ar ba ga shi shi kadai ba. Sai ya zamo za ka ga mutum in ya mutu da Juma'a ma ba matambaya, saboda ranar na an ɗage ta ba ga shi kadai da bai kuma bai taɓa sallah ba fa. Inda za ka gane maulidi ya fi sallah. Amma masallata nawa ne yanzu suke a jahannama? Yace ƙarya kake. To fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Duk suna da ƙira'a ko? Ka tambaye su menene riya a sallah. Ka san riya a sallah kuwa? Ko ta ƙira'a ce a'udhu billahi minash shaitan, ko da kiran sallah da waye da sauransu, duk wani ariya ce a sallah ko? Ayya yawa an ci wannan Daudi yana makotaka da irinsu. An yi sallar isha'i da azumi ya dan bizu aka tashi za a asham, ya je an yi fatiha, ya ji liman ya ce alif lam mim zalikal kitabu la, ya ce a daga kara jabin nan da ya ce ina dalili daga kara jab, kawai ya sallama da ya ci gaba da gyara doya.
Da ya ji zai cin yayi yawa kuma ebo dogo sura. To kaga akwai matsala ko? Da saboda haka ya ce shi wallahi da man kara yayi. Ya dan bi. To shi kenan, bari mu wuce. Da yake ce mana, bari mu wuce da wancan maganganun mu wuce. To yake ce mana a 17 kuma ya zamo shekara ta 53 kafin hijira. Ka gani ko? To sai ya zama tana cewa ya yi shahada kuma 28 ga watan Safar. Ka gani ko? Shekara ta 11 bayan hijira. Manzo Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi sunansa Muhammadul Mustafa. Muhammadul Mustafa, Muhammad abin zabi. Abuhu Abdullahi, mahaifinsa Abdullahi. Wajadduhu li abihi Abdul Muttalibi, kakansa ta ɓangaren mahaifi Abdul Muttalibi. Wa ummuhu Amina, mahaifiyarsa sunanta Amina. Wajadduhu li ummihi, kakansa na ɓangaren uwa kuma Wahab, sunansa Wahab. A amamuhu, ammominsa tis'atun guda tara. Akwai Al-Haris, akwai Zubairu, akwai Abu Talib, wasmuhu Abdul Manaf. Abu Talib sunansa Abdul Manaf ake ce masa Abu wa Hamza, abin nan da kuma Ghaidaku wa Dararun da kuma Miqwamu wa Abu Lahab wasmuhu Abdul Uzza. Abu Lahab shi ma sunansa Abdul Uzza. Ka gani ko? Wal Abbas, akwai Abbas wa jami'a amamuhu ikhwatul li abi. Dukkanin amomin nan nasa ƴan uwa ne na mahaifinsa min jihatil abi, ta ɓangaren uba faqat. Duka. Ya ce mana ma ada Aba Talib, in ka ɗauke Aba Talib fa innahu akul li abihi min jihatil abi wal ummi. Abu Talib sai ne yake uwa ɗaya uba ɗaya. An lura da manzo Allah, amma sauran duk la'abbai ne, irin wanda ake cewa ƴan uba, su ammomi din na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake ce mana wal ummu, ita kuma abin nan, amma tuhufa sittatu, ƴan uwan mahaifi mata su ne ammat. A gani ko? A ammi namiji, ammi, amma mace, amma ta jami'i, a amamu jami'in maza ammi. Ya ce mana amma ta sitta, ammominsa kuma guda abin da ya shafi a shida kenan. Ya ce akwai Umayya wa Ummu Hakimu wa Barratu wa Atika wa Safiya wa Urwa. Wa'annan su ne ammati na manzala. Laisa li Amina bintu Wahab akhu. Ita Amina tilo take, ba ta da ɗan uwa au ukutun ko ƴan uwa, ita kaɗai ce ga mahaifiyarta. Ka gani ko? Li yakuna lin nabi khalan, balantane a ce annabi yana da khali au khalatu, bai da khali bai da kala, duk kala kalan mutum zai ƙyale. Allah yawwa, ka gani? Walam talid Amina gairahu, kuma Amina bata haifi ba bayan shi, bayan annabi. Balantane a ce li yakuna huwa amman au khalan, bale a ce annabi shine amman wani ko khalin wani, li gairihi, ga waninsa. An lura? To shine sai yake ce mana wanga shi abbatu na gefen abin da ya shafi iyaye na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abin da za mu ɗauka a nan kuma sai mu ɗauki abin nan batu na imanu aba'in nabi. Ba iyaye muka gawo ba? Me yasa muka zaɓi a maulidin annabi mu ɗauki imanin iyayen annabi, wanda wannan abun kunya ne ma ga al'ummar musulmi, a ce wai sai an yi fama da wani ana kawo masa hujja cewa mahaifan annabi Muhammadu muminai ne. Abun kunya ne a ce wai mutum musulmi ne sai an yi gumu da shi kan cewa zai yadda wai mahaifan annabi Muhammadu musulmi ne, muminai. To shi yasa yanzu muka zaɓi za mu yi wannan abun kunya, amma dai lalle abun kunya ne a cikin al'ummar musulmi. Akwai ban kunya ƙwarai ƙwarai a ce wai ga wani musulmi wai yana ganin yana da ja akan cewa tsarki na mahaifan manzon Allah. To saboda haka bari mu yi dan tsokaci akai a gurguje. Li ya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana. Imanun aba'in nabi, imanin mahaifan annabi, iyayensa maza kenan. Ka gani ko? Ko in ce aba yana iya dunkulan kowa da kowa, mahaifa da uwa din da ubanni haka. Yake ce mana idda'at shi'a al-imamiyya imanu aba'in nabi. Shi'a imamiyya ta yi da'awar imani na mahaifan annabi ila Adamu bin ragami min anna ba'dhum lam yu'linu al-islam, cewa shi'a tana da'awar cewa iyayen manzon Allah har zuwa ga Adamu tun daga Abdullahi dukkaninsu muminai ne musulmai. A birragami duk da cewa min anna ba'dhum, wani ɓangaren nasu, lam yu'linu al-islam, ba su bayyana musuluncin su ba, lidhurufin khassa, saboda wani dalilai, saboda halin tsaro ba nan tsaro ba, sai ya zama ba su bayyana musulunci sarahatan An gan shi ba. Faqad a'lana Abu Hayyan al-Andalusi, Abu Hayyan al-Andalusi ya bayyana cewa zahabar rafidatu, rafida, an kaji an ce rafida suna nufin shi'a, ila anna aban nabi, aba annabi, cewa mahaifan annabi kanu mumini ne, dukkanin su muminai ne. Ka gani ko? Wa hawala ghairul imamiyya, wasu ba imamiyya ba su kuma suka dubarto, suka tsaro, suka saito me ilanu kufra aba'in nabi. Wasu imamiyya su kuma suka shiryo, kaga muhawala aka ce, su suka kintata menene dalili suke da shi a ciki na san cewa sai sun ce iyayen annabi ba musulmi ba ne, menene hadafin su, me suke so su cimmawa, su suka sani. Kuma wanda zai ji wannan batun shi ma zai iya gane mi dalilin da yasa suke so su ɓata iyayen annabi, a ce duk ai duk ɗaya yake da kowa, mutum ne kaman kowa. Zai kawo mana wannan batu, yana kawo lamba, amma in na biye min lamban ƙila ya zama mun ci lokaci da yawa. Za a yi mana afuwa da wannan, sai mu za mu so mu gaya masa lambar ne saboda su masu ji sai su je su duba. To amma na ga abin da nake so mu tarar da ɗan yawa, za mu wuce. Sai yake ce mana a illal ba'd minhum, sai kaɗan daga cikin su ahli sunna masu cewa iyayen annabi ba mu'minai ba ne, ƴan wuta ne. Kaɗan ne daga cikin ahli sunna suka yadda da cewa iyayen annabi Muhammadu mu'minai ne. An lura, kaɗan ɗin nan kuma su ne abin da ya shafi ɓangaren ahli tasawuf ɗin nan. An lura, to shine sai yake ce mana wa tilkal aglabiya, ya ce mana sa'ad bi kullil wasa'ili, wannan aglabiya ta yi kai komo da dukkanin hanyoyi da za ta bi ila ithbati zalika al'am, wajen tabbatar da wannan al'amari cewa iyayen annabi wai ba mu'mina ba ne. Wa hadafuhum min zalika, ya ce alhaq, hadafin su wajen wannan shine sarayawa min manzilatihim, daga matsayin su, alhaqu min manzilatihim, sarayar da matsayi, ka kwambatin din matsayin annabi Muhammadu da iyalan gidansa, a ce ai ba ma wani daraja gare su, ai kaji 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 kaji. An lura, ya ce wannan shine abin da ya shafi hadafin masu cewa iyayen annabi ba mu'minai ba ne. Bal innahum hawalu ithbata kufra Abi Talib, sun dubarta tsara hikimomin da za su ce sai dai Abi Talib wai ba musulmi ba ne, allazi sa'a, wanda ya kai komo bi kulli wasa'il, ta duk wata hanya, lidamul islam, wajen baiwa musulunci kariya da gina musulunci, wal muslimina, da musulmai, wadaha bi kulli ma indahu fi hadha al-sabil, yayi kuma sadaukar da duk abin da ya mallaka a wannan hanya ta gina musulunci da musulmi. Wa qad sarraha al-mas'udi, Mas'udi ya bayyana, wal Yaqubi da Yaqubi, wa Suyudi da Suyudi, war Razi da Razi, bi imani Abi Talib, da imanin Abi Talib. A ina? Yace mana at-ta'zim wal minnatu fi abawai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil janna, cewa suna aljanna. Suyudi shi kuma ya kawo a cikin Subulul Jaliya fil Aba il Aliyya, saboda kawo abin ne yana dan daɗi, in sun ji sunan littafin za su je su duba. Kaga Subulul Jaliya fil Aba'il Aliyya, Suyudi, ka gani ko? Asiratul Jaliya ya kawo juz'i na 1 shafi na 20 ko 43. Wa qad sa'a Sa'id bin al-Musayyib al-ithbat al-kufri Abi Talib. Sa'id bin Musayyib shine ya kai komo wajen tabbatar da kafircin Sayyidi Abi Talib. Fa riwayat al-Bukhari fil ithbati kufrar Abi Talib ja'at min tariqi, riwayar da Buhari ya kawo yake tabbatar da cewa Sayyidi Abi Talib ba musulmi ba ne, Sa'id bin Musayyib wanda suke ce masa akhirul mutaqaddimina shi ya kawo wannan abin da ya shafi ruwaya din. Wa qad ya ce to shikenan, ya isa wannan, ba sai mun ƙara cilla wani waje ba saboda karatun mu da yawa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi sallama lam yazal yanquluni Allahu min aslab at-tahirin ila arham at-mutahhirati. Allah bai gushe ba yana cira to ne daga tsatsan tsarkakan bayi zuwa abin da ya shafi mahaifu na tsarkakan bayi mata, hatta aka rajani fi zalik fi alamikum, har sai da ya fidda ni a nan duniyar ku, walam yudannisni bi danasil jahiliyati, ba a jabalbala da dattin jahiliya ba. Ma'ana duk ta inda na biyo mumine ne, babu jahiliya a ciki. To wanda ya ce a iyayen annabi ba muminai ba ne ba a nan gun, shi za mu ƙaryata ko mai iyayen magana ba za mu zaɓa? Eh, ka gani ko? Idan ka gaskata wancan ka ƙaryata annabi. Shi ya ce iyayensa fes tun daga Adama Abdullahi. Wani kuma ya ce a ba mumine ba ne, suna mahauta yanzu haka. Wa za mu gaskata? Alhamdulillah. Sai ce mana Abin nan a ta ayowa wa min dalail imani a ajdadin nabi, daga cikin hujjojin imani na kakannin Annabi Muhammadu shine anna Abdul Muttalib kana ya amuru auladahu, yana umarta 'ya'yansa bi tarki zulmi, yana hana su zalunci, wal bagai da danniya, kuma wa yahussuhum ala makarimil akhlaqi, yana caza su, yana ƙarfafa su wajen kyawawan ɗabi'u, wa yanhahum an dani'atil umuri, yana hana su daga dukkanin wasu miyagun al'amura. Sayyidi a Abdul Muttalibi wa kana yaqulu abin nan lan yakhruj min ad-dunya zalumun, yake cewa Sayyidi Abdul Muttalib ya ce da 'ya'yansa azzalimi ba zai taɓa barin duniya ba hatta yuntaqamu abin nan minhu, har sai an masa niƙima akan wannan zalunci da yake. Wa nasibuhu uqubatun ko wa tusibuhu uqibatun, uquba kuma ta same shi, ila anna ahlaka rajulun, har sai ta kai akwai wani mutum mugun azzalimi ne har ya rasu mai azzalimi min ahli Sham, ga mutanen Sham, lam tasibuhu uqubatun, ba wani abu da ya same shi a duniya. Sai dai Abdul Muttalib ya kasance yana yawan faɗin cewa azzalimi bai kyakkyawan ƙarshe. Sai aka wani mutum da aka san shi mugu ne, azzalimi ne, jabberi, sai aka ga kuma ya ayyaba duniya ba abin da ya same shi, ko ciwon kai bai taɓa ba. An lura ba suna cewa Fir'auna ko ciwon kai bai taɓa ba, ko zazzaɓi ko to shi ma haka. To sai aka zo ana ƙalubalanta Sayyidi Abdul Muttalib. Faqila li Abdul Muttalib fi zalika faqala, sai aka ce da shi to me zaka ce ga wancan mutumin da ya mutu yana zalunci ko ba abin da ya same shi rayuwarsa bagaza ya bar duniya? Faqala, sai ya ce wallahi na rantse muku da girman Allah. Wanne? Wallahi rantsuwa zuwa yi, bai ce wallata ba, bai ce wal Uzza, a wa wallahi. To wanne? Ya gani ko? Sai ya ce wallahi inna wara'a hadha dari daran ukra. Yace ba ku da hankali, na ce ina na rantse muku da Allah bayan nan gidan na duniya akwai wani gidan na daban kafin gidan lahira da za a je. Ya tafi ɗaya gidan kuma zai ga abin da ya anan ɗin. Da wani zai je kallo da ya sha kallo. In je wa Abdul Muttalib ya yarda da akwai barzakh. Ya ce wallahi abin nan yake ba da hadha dari ladaran, wallahi bayan wannan gida akwai wani gida uku rana daban. Yace yajzi fiha almuhsinu, inda za a saka wa mai kyautatawa bi ihsani da kyautatawarsa, wa yu'aqabul musii'u bi isa'ati, a azabtar da mai munanawa da munanawa da ya a nan duniya. Ay annal abin da ya shafi uquba, ita uquba mu'addatun lahu bil akhirah, an ajiye masa ita sai ya je lahira. Wa umli lahum, aka masa inna kaidi matini. Wa rafada ibadatul asnami, kuma sun kore ba sa yadda da bautar gumaka ba. Suwa? Sa Abdul Muttalibi, kakannin manzon Allah. Wa wahada Allah subhanahu, sun kadaita Allah ta'ala madaukakin sarki. A wata azara anhu sinanin ja alqur'anu bi aktsariha, yayi tasiri da wani ɗabi'u wanda Qur'ani ya zo da mafi yawan ɗabi'o'in sai dai Abdul Muttalib. Yana da wata al'ada da ɗabi'a wanda da Qur'ani ya zo sai ya zo da irin wannan ɗabi'u da sai dai Abdul Muttalib yake rayuwa a kai. Wani iri ne? Yace waja'a sunnatu biha, sunna ma hadisan Annabi ma ta zo da ita. Minha alwafa'u bin nazari, daga ciki shine cika alƙawari, nazar, bakance. Ba yayi bakance zai yanka ɗaya daga cikin ƴaƴansa an kai wani adadi ba. An lura abin ya kama kan sai dai Abdullahi mahaifin manzon Allah ya dinga ƙuri'a da shanu a raƙuma har sai da kai raƙumi 100 ne ko aka yanka raƙuma 100. Wafa'u bin nazari kenan, yufuna bin nazari wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. An lura da yake ci mana wal man'i min nikahil, abin da ya shafi muharim. Kuma tsaye dai Abdullahi a lokacin Abdul Muttalib duk wanda suke ƙarƙashin sa suke biyayya a gare shi, ya hana wa ya auri kanwarsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. An lura ko uba ya auri ƴarsa, ko idan uba ya mutu ya bar mata ɗansa ya gaje su. A jahiliyar Laraba da haka ake. An lura to sai dai Abdul Muttalib ya hana wannan. To da Qur'ani ya zo sai shi ma ya zama ya hana wannan. Ka gani ko? Kuma ya ce mana wa qata'ul yadli sariqi. A lokacin Abdul Muttalib in ɓarawo ya sata, a ƙarshen dokokin hukunci na Abdul Muttalib ana yanke hannun ɓarawo ne. Sai Qur'ani ya zo ya tabbatar da wannan hayu an qatalil abin da ya shafi Menene ma mau'uda, ya hana binne 'ya'ya mata. In an haifa musu 'ya'ya mata binne suke, har da wani murgujejen mutum ma da ya binne ko ba za mu kawo tarihinsa ba, za mu tafi annabi ne mu yau. An lura? Amma can gaba ina jin za mu karkare da wannan mutumin da ya binne yarsa da rai. Za ku ji wani abu da yawa manzo Allah a ƙarshe, shi za mu rufe da shi. Wata harimil abin da ya shafi khamri, sannan Abdul Muttalib ya haramta giya, ba a sha a family ɗinsa. Saboda haka nan da Qur'ani ma zai haramta giya. Wazzina, Abdul Muttalib ya haramta zina sai an yi aure. A Qur'ani ya zai haramta zina. Wa Allah ya tsofa bil baiti uryanan, Abdul Muttalib ya hana a rinka dawafi tsirara, da Alqur'ani ya zo sai ya tabbatar da ita. Wa'annan duk sunnatun ne min Abdul Muttalib jaddi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Salli ala Muhammad. Wa hadha afdal dalilin ala imanin aba annabi, wannan shine mafificin dalili akan imanin mahaifan Annabi Muhammadu. Wa radda shubahatul kuffari, da kuma raddi akan shubuhat kafirai wal munafiqina da munafiqai. Shubuhat da kafirai da munafiqai sai kawo kan cewa iyayen annabi ba ƴan aljanna ba ne. Wannan ya isa raddi akan shubuhar su. An lura? Idan mutum ya ji wannan kuma ya je da yayi ridda yanzu. An lura? Da kafirai da munafikai suna sukan manzon Allah da wannan. Duk wanda ya ji wannan hujjoji kuma daga yanzu ya dora akan yanda yake, shikenan yayi ridda. Musuluncin ma an sallame shi, amma ba sallamar Uzairu ba da masu ba, sallamar Allah. Allah yawa shine yake cewa waja'a fi kitabil Bukhari, Bihari kai ya zo a cikin littafin Bihari, i'tiqadina a cikin i'tiqadina fi aba'in nabi, i'tiqadin mu abin da ya shafi mahaifan annabi sallallahu alaihi wa alihi, innahum muslimuna, su musulmi ne, min Adam, kama daga Adam, ila abihi Abdullahi, zuwa mahaifansa Abdullahi, wa anna Aba Taliba, da kuma cewa Aba Taliba kana musliman, shi ma musulmi ne, wa Aminatu bintu Wahab kana muslima, mun yi imani Amina yar Wahab ita ma musulma ce. Wa abin nan wattafaqat al-imamiyyatu ala anna walidai rasul sallallahu alaihi wasallam kullum abin nan wa kullu ajdadi, cewa mahaifan annabi Muhammadu da dukkanin kakanninsa ila Adam zuwa Adam kanu musulmi ne, musulmai ne, bal kanu minas siddiqina. Ya taraki ya ce kai ba ma haka ba, siddiqai ne su, wanda aka ce wanda Allah ya wa ni'ima, ulaika alladhina min alladhina ulaika min alladhina dai barin da min alladhina din an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Yace wa suna abin nan ulaika rafiqa ko. To shikenan. To sai ya ce mana wannan batu, sai ya ce wa qala Fakaruddini Arrazi, wannan duk malamin sunna ya ji, balle ya zo ya sa reza ya yanke ni. Fakaruddini Arrazi ya ce inna qawlahu ta'ala, haƙiƙa faɗin Allah madaukakin sarki inda yake cewa innamal mushrikuna najasun, cewa mushrikai najasa ne, a cikin suratul Tauba aya ta 28 ya ce ta kawo innamal mushrikuna najasun, haka Allah ya ce mushrikai najasa ne. Yace an la yakuna, wannan ya wajabta cewa ba zai yiwu ba a samu ahadin min ajdadin nabi sallallahu alaihi ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah mushrikan, ba zai taɓa yiwuwa ba, tunda Allah ya ce innamal mushrikuna najasun, haramun a samu ɗai daga cikin mahaifan manzon Allah ya ce najasa ne, balle a ce annabi Muhammad ya biyo ta najasa, babu. A ina ga wannan magana? Bihari ne ya kawo juz'i na 15 shafi na 119. Wa qala al-Halbi, malam Halabi ya ce ahayallahu ta'ala abawaihi fa amana bihi, shi kuma nasa hujjar da ya kawo, Allah ya rayar da mahaifan annabi Muhammad sun zo sun yi imani da shi. Amin. To wannan ka san in mutum ya kasa kawo hujja ko in ilimin sai dan ƙari, to ka zo wajen ƴaƴan annabi malam Halabi gaji yanda aka yi, ba wani batun an dawo da su sun yi imani daga baya, babu. A gani ko a mu'minan da suke kuma za mu tare a nan gaba. Ka gani kama amana bihi ajdaduhu, kamar yadda kakanninsa suka yi imani da shi. To da wa aka dawo da? Eh, wane ne ya fara rasuwa daga ji? Sai dai Abdullahi da sai da Amina sun riga Abdul Muttalib rasuwa, ya imani. Amma in ka cire daga Abdul Muttalib abin da ya baya, ina sauran kakannin nasa? Ba sun riga iyayen ba rasuwa? To sun ce sun yi imani, ya an dawo da su sun yi imani da shi kamar yadda kakanninsa suka yi imani da shi. Zuwa kenan muna jiran amsa. Kama amana bihi ajdadu ko wa baqil anbiya da sauran annabawa, wa abin nan wa basharu bihi, kamar yadda kakanninsa suka yi imani da shi.
Da sauran annabawa su ma suka yi imani da Annabi Muhammadu. Haka nan iyayen Annabi Muhammadu suka yi imani da shi. Wa basharu bihi, suka yi bishara da zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Wa kanat Quraish, Quraish ta kasance a tastasqi bi Abdul Muttalib alaihi salatu wa alaihi salam. Wa Quraish sun kasance suna neman Allah ya shayar da su ruwa. Shine tastasqi bi Abdul Muttalib fa yasqihim Allah ta'ala. Suna cewa Allah dan daraja Abdul Muttalib ayi mana ruwa, a jaye mana fari. Sai Allah ya kawo ruwa. Da an yi fari, Qurayshawa sai su zaga gari. Roƙon ruwan su ne abin nan Abdul Muttalib. Suna tawassuli da shi da Allah madaukakin sarki, Allah kai mana ruwa dan daraja Abdul Muttalib dan hasken da yake tattare da shi. Sai a yi musu ruwa. Mu ma mu yi tawassuli, Allah ya yi mana masifar da muke ciki, muna cikin fari. Allah muna tawassuli da Abdul Muttalib ka yaye mana matsalolin mu dan daraja Annabi Muhammad da iyalansa. Ka gani ko? Ta'ala bi barakati zalika nuri, saboda albarkacin wannan haske na jikin Abdul Muttalib. Suratul Halbiya shine ya kawo mana juz'i na 1 shafi na 50. Yace wa kana okay, haka ne. Wa atarafal hizbul qarshi, ban mutanen Qurayshawa, rundunar Qurayshawa sun yi itirafi bi rafadi jama'atu Quraishin ibadatul asnam, da cewa wasu daga cikin Qurayshawa ba sa bautar gumaka. Wa hum Waraqatu bin Nawfal, sune Warqa bin Nawfal ba wa abin al-Asadi ba Asadi, wa Ubaidillah bin al-Jahsh, da Ubaidillah dan Jahsh, zauji Ummu Habiba, mijin Ummu Habiba binta Abi Sufyan, ma yar Abi Sufyan, Usman da kuma Usman bin al-Huwairisi, da Usman dan Huwairisi al-Asadi, wa Zaid bin Amru bin Nufaili al-Adawi, kuma fata abin nan menene fantasara thalathatu, uku daga ciki kuma sun zama tana cewa sun yi addinin Nasaranci. Wa baqa Zaid bin Amru bin Nufail alal Hanafiya. Wasu sun yi Kiristanci, amma wannan Zaid shi yawan akan Hanafiya, addinin Annabi Ibrahim. Lakin al-hizb al-qarshi wa atba'uhu min al-ulama'i ankaru imanu aba'a wa ajda da Nabi sallallahu alaihi. Amma wani ɓangaren na Qurayshawa da mabiyansu daga malamai sun yi inkari na imanin iyayen mahaifan Annabi Muhammad hasadan. Kaji dalili. Inkarin imanin iyayen Annabi hasada ne. Sai dan Allah ba annan su ma ba mu'mini ba ne. Shikenan fa abin da ya jawo. Dan mahasada shi kuma sai ya ɗauka ya riƙe. Yawwa, ka gani dan mahasadan shi ma sai ya riƙe ya ce ai iyayen Annabi su ma ƴan wuta ne. Wa hikidan da kuma wani kulli gaba alaihim akan su. Wa adkaluhum jahannama, sai suka zindima su a jahannama ma. Ka gani ko? Zaifan bisa ƙarya. Yace wa muslima adkhaluhum fi shi'bi Abi Talib, kamar yadda suka shigar da su shi'bi Abi Talib fi Makkata zulma, kamar yadda suka kulle su a shi'bi Abi Talib da zalunci, haka suka zuba su a jahannama da zalunci. A shi'bi Abi Talib ana da tarihi ai, ko amma mu nan ba mu da tarihi, malamai na waje da suke ji sun san me shi'bi Abi Talib. To dalilin da yasa aka tsare Annabi Muhammadu da mabiyansa da iyayensa da 'ya'yansa a shi'bi Abi Talib, aka ɗanɗana musu kusa, aka sa musu takunkumin tattali na mu'amala da kowa da kowa. Wannan dalilin shine yasa aka ce mahaifansa ƴan wuta ne. An lura wannan dalilin da yasa aka sa masa takunkumin tattali, wannan dalilin shi yasa aka ce iyayensa ƴan wuta ne. Da shi kenan kaga wannan ma amsa shi a dunkule. Haka ne ko? Lakin wa yake to wa qala Abu Talibi, Abu Talib ya ce an ba'ani abi Abdul Muttalib, babana Abdul Muttalib ya ban labari bi anna Muhammadun nabi. Abu Talib ba ya ce babana Abdul Muttalib ya ban labari ya ce Muhammadu fa annabi ne, al-mab'uthu annabi ne sallallahu alaihi wasallam wanda Allah zai ta ya aiko, wa amarani an astir zalika, ya umarce ni in koyi kan ga kuwa. Babana Abdul ya ce mini Muhammadu fa annabi ne wanda Allah ya aiko, amma kan na faɗa kafin ya fara aiki, in yi shiru da bakina. Ka gani ko? La Allah ya gare bihi al'ada, saboda kada makiya su kulla masa. Wa qala Banu Mudlaji, Banu Mudlaji suka ce bi anna qadama Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tashabihu qadama Ibrahim alaihi salam. Ibn Mudlaji suke cewa diga digin manzon Allah kafa diddigansa iri ɗaya kwabo da kwabo, kamar an tsaga kara da diddigan Annabi Ibrahim Khalilullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Ya ga suka sani kafa Annabi Muhammad iri ɗaya kwabo da kwabo da kafa Annabi Ibrahim. Wannan dalilin shi yasa suka ce wannan yaron a idan su annabin ƙarshe ne.
Domin ga kafa sanan komai da komai irin kafa Annabi Ibrahim. Su ta nan sai gane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi ko sai dai Abdul Muttalib da ya ga Abu Talib, dama suna da wasiya da littafin su na gida da suke buɗa suna karanta suna gani. An lura? To shine. To sai yake ce mana abin nan, faqala Abdul Muttalib li Abi Talib, Abdul Muttalib ya ce da Abi Talib, isma' ma yaqulu. Kaji, saurari abin da wa'ancan mutane suke cewa. Kaji suna so ne kaga yaro kafarsa komai da komai irin ta Annabi Ibrahim, wallahi wannan annabin ƙarshe ne. Sai Abu Talib ya ce yawa ga wasu mutane suna magana. Sai dai Abdul Muttalib ya ce saurari su Abu Talib, ya ji abin da suke faɗa. Ya abi sai dai Abi Talib ya ƙara girgiza kai ce lallai akwai aiki, akwai tsaro. An lura? To shine sai yake cewa a fakana Abu Talib hafizu bihi, sai ya zama Abu Talib yana kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan lokacin. Shi aka bai tsaro, shine escort ɗin manzon Allah na farko bayan da ya shahada, sai ɗansa kuma ya gaje shi, Imamuna Ali alaihi salatu wasallam. Amma Abu Talib shine escort ɗin manzon Allah na farko. Ka gani ko? To shikenan, akwai lamba a wajen, ban cika son yawan tsaya a lamban ba saboda, amma saboda masu lambo to ƙarya ne. Ya ce mana Tabaqatul Ibn Sa'ad, yawwa littafin ma gashi nan a kasuwar Kurmi, Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad al-Asqalani, juz'i na 1, shafi na 118. Mutum ya je duba zai gani, inji mai wannan littafi. To shikenan, bari mu ruga. Sai ke cewa wa qala Abdul Muttalib an Muhammadin, abin nan daga Abdul Muttalib ya ce daga Muhammadin cewa al-Malik ja'ahu, wani sarki da ya zo masa. To shikenan, wancan irin magana ina ganin ta kare mana. Yanzu ba ɗauki muna ruga da gudu, muna riƙe ku, yi afu a jama'a. Allah ya sa mu cikin ceton Annabi Muhammadu. Mu dan tattauna wannan magana kaɗan. Yake ce ma alamun nasabi, ilmun nasabi, sanin nasaba dangane kai dan waye, daga suwa kake. Za mu ji meye matsayin sanin nasaba daga wajen Annabi Muhammadu. Zan mu bi nasaba mu gano daga ina muka bullo. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalan nasi nasaban fa huwa min auladil anbiya. Annabi Muhammad ya kasance shine mafificin mutane nasaba, tunda shi yana daga cikin 'ya'yan annabawa, wa min nasalis sajidina, daga kuma tsatsan masu sujuda, bi nassil Qur'anil Karim, da nassin Qur'ani mai girma. Wa ra'ayuhu sallallahu alaihi wa alihi fil ilmin nasabi, ra'ayin Annabi Muhammad a wajen neman sanin nasaba, innahu da'a ila ta'allumil ansabi, yayi kira, ya gargaɗi mutane, lalle mutane su je su bibiyi nasaba su. Ga magajinsa nan ɗansa sai zai ya fi hula, ya ce yan uwa a tashi a binciki nasaba a ji. To kun ji inda aka ɗauko. Annabi Muhammad ne ya ba da umarni, in dai kana da manya ka bibiyi nasaba, ku ƴan ina ne, daga ina kuka bullo, kai ta bi, kai ta bin kwakwafi. In kana haka, hakan ka zai cimma ruwa, za ka ji daga ina kuka fito. Ka gani ko? Dan yake cewa ya abin nan, yake ce mana ansab bi shakalin yatanasabu ma'a hifzil akhlaq, saboda mutum ya nasabtu ta ɓangaren abin da ya shafi kiyaye kyawawan ɗabi'u al-islamiyya ta musulunci, fi khidmatil aqrabai, wajen hidimtawa makusanta. Ƙa'ilan yana mai cewa ta'allamu min ansabikum, ku nemi sanin nasaba ku jama'a, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga ɗansa yanzu Malam Zakzaki ya gaya mana ma tasaluna bihi arhamakum, ta yanda za ku sadar da zumuncinku da shi. In ka san nasaba kai ɗan gidan su waye, kila ka ji ashe ma ɓangare kaza danginmu ne, su kaza da ake cewa kaza a jihar Kano ne ko a Kaduna ko a Zaria, ashe danginmu ne, mu ma ƴan guri kaza ne, daga guri kaza muka bullo, kaza kaza. Yace ku nemi wannan sanin nasaba saboda ku sadar da zumunci. Wa kana Aqil ibn Abi Talib, Aqil ibn Abi Talib ya kasance a alamun nas, shine mafi sanin mutane bil ansabi, da nasaba. Shi Allah ya masa nan yayi takassusi. In dai kana neman nasaba ka zo ka samu Aqilu dan Abi Talib, zai gaya ma. In dai ka faɗi babanka da kakanka, ka faɗi uku, zai ɗora ma daga nan ya ce to kai gaji gaji ta inda kuka bullo. Haka Aqil dan Abi Talib. Wa akaza zalika minhu Muhammad bin al-Kalbi, Muhammad dan Kalbi ya ɗauko wannan da ya gare shi, min tariqi Abi Salih, daga tariqi Abi Talib. Wa akaza Hisham bin al-Kalbi, Hisham bin al-Kalbi ya kawo zalika min abihi, daga babansa. Fa alamun nas bil ilmi ansabi, mafi sanin mutane ilimin nasaba Aqil bin Abi Talib, shine Aqil dan Abi Talib, summa Muhammad bin al-Kalbi, sannan Muhammad dan Kalbi tunda almajirin sa ne, summa Hisham bin Muhammad bin al-Kalbi, sannan Hisham dan Muhammad bin al-Kalbi. Wa huwa wace mana wa min haula ya akhadhatin nas, daga wajen wayannan ne mutane suka ɗauko ilimi na nasaba. Allura fakana Aqilu yu'allimu an-nasa ansabahum, Aqil ya kasance yana sanar da mutane nasaba su fil masjidin Nabawi, a cikin masallacin Annabi. Wa yuqalu al-majlisu, ana cewa a alli majlisihi ɗin nan tamfisata Abi Yazidu, akwai shimfadar Abi Yazidu. Waye Abi Yazidu? Mu'awiya. To majalisar da yake karantarwa din shi Aqilu, Mu'awiya yana zuwa wajen, yana da gun zama inda ake karatun nasaba ana ji. To shikenan ya ce abin nan, sai yake cewa wa hatamma Mu'awiyatu Ko Muawiya ta ɗiyan da kace ka faɗa bi ta'limi ibnuhu Yazidu ilmul ansabi. Sai Muawiya ya ci burin shi ma sai ɗansa ya yi wannan karatun, shi ma sai ɗansa ya iya wannan karatun kuwa, shi ma ya rinka zama yana karantar da mutane ilmin nasabi. Ka gani, litafariqin nasi, saboda ya raba kan mutane. Wannan shine garar din. Ya rinka cewa qila wa qala, in aka ce aqili ya ce nasaba zuwa na ta dangane da wane, sai a ce kuma wa qala Yazidu, amma Yazidu shi kuma ya ce yawwa. To tun nan Muawiya sai ya ce shi ma ko yana so ɗansa ya koyi ilmin nasaban nan saboda a raba kan jama'a. Ka gani ko? Wa tahkimi siyasatihi, da kuma hukuntar da siyasarsa. Yace fa talaba min daga falu, sai ya sami daga wani ana ce masa Dagafal bini Hanzala. Ka gani, shi Dagafal dan Hanzala, mai Hanzala guna. Daga Dagafal ɗan Hanzala, Muawiya sai ya nemi ofa, yana son ɗansa ya karatu. Zalika ya nema ka yana so ya karanta mata ɗansa. Walan ma ta'allama Yazid bin Muawiya, da Yazid dan Muawiya ya nemi ya samu karatun nasaban nan, aka bashi kwalinsa duk da bai da quality. Ka gani ko? Yace ya san masalibin nasu, ya san hanyoyin mutane, duna masalibihi, amma fa ba banda tasa. Faqad sadamahu nas, sai mutane suka yi ca fi abin da ya shafi a menene marratin adida, su da yawa ana gaya masa. Idh lam yu'allimuhu almuallimuna, malaman da sai karantar da shi ba su sanar da shi cewa anna jaddatahu li abihi, kakarsa da ta haifi ubansa ɗin nan da yasa a karantar da shi ilmin nasaba, ta kasance hiya a abin nan Hamamatu ihda bagaya Makka, sunanta Hamamatu, ɗaya daga cikin manyan karuwan Makka. Walam yu'allimuhu nasbuhu, sai malamin bai gaya masa nasabarsa ba zuwa al'aidu ila Umayya, bai sanar da shi nasabarsa ba zuwa ga Umayya gairul arabi, cewa shi Umayya din ba larabe ba ne ba, alladhi tabannahu Abdushams. Abdushams shine yayi tabanni da shi, yana bawansa, sai yan tashi sai ce masa ka zama ɗana. Ka san ana wannan tabanniyin da abin da ya shafi manzon Allah ba zaidu. To shi ma wannan Umayya ɗin da ake cewa Banu Umayya, ta Abdushams ake ce ai ya haɗu da manzon Allah, sai su ce wai su Muawiya ma duk Qurayshawa ne. To wannan Umayya din shine ya yanta shi, ai Abdushams shine ya yanta Umayya, da ya yanta sai ce ka zama ɗana, shikenan faɗaɗas. An lura? Sai aka ce wasu ma Qurayshawa ne. To kun ji inda ta ƙure, tusa ta ƙure wa bodari, da duk bodarawa ne. Bari mu ruga jama'a, ku yi haƙuri, Allah ya sa mu cikin ceton Annabi Muhammadu. Allah sallallahu Muhammad ya ce mana nasaban Nabi sallallahu alaihi wa alihi, nasaban Annabi Muhammadu. Ya ce mana naqala binu Sa'adi an Hishami bini Muhammad bin al-Kalbi nasaban Nabi sallallahu alaihi wasallam qailan, nasabar Annabi Muhammad ya amince Allah tabara a gare shi, yace dan Sa'ad ya kawo, a dan Ibn Sa'ad an Hishami ya kawo. Ba fa wancan Ibn Sa'ad wanda ya zika ya kisi imamu abin nan ba. Waye ake cewa Sa'ad dan Sa'ad ne ma ko menene ma? La'natullahi alai. Waye ma dan Sa'ad ɗin nan? To shikenan, bai da sa'a ma ya zama mu san shi ba. Muhammad Tayyib, Annabi Muhammad ya ce Tayyibul Mubarak, tsarkake ne mai albarka, Ibn Abdullah dan Abdullah ibn Abdul Muttalib, wasu muhu Shayba dan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ɗin sunansa Shaybatul Hamdi. Shayba, in ga an ce Shayba sunan Abdul Muttalib ne, ka gani ko? Bin Hashim dan Hashim, wasu muhu Amru bin Abdul Manabi, wasu muhu Al-Mughira bin Qusay, wasu muhu Zaidu bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ayyin bin Ghalib bin Fihr. Wa ila Fihr tusamma, abin da ya shafi Quraishu, a Qurayshawa. Daga iya Fihr ne ake kiransu Qurayshawa. An lura? Daga nan ya canza. Wa fawqahu, wa fawqa Fihr, daga Fihr abin da ya sama, la yuqalu lahu Quraysh, ba a ce musu Quraysha, bal Kinaniyun, ana kiransu da Kinanawa, Kinaniyu, bani Kinana, ga ce bani Kinanata. Daga Fihr ake ce, sai nan ba sunan ya canza ya koma abin da ya shafi Kinanawa. Wa an Hisham bin Muhammad al-Kalbi li sahibin nasabi, shi ma wannan Hisham dan Kalbi dan Muhammad al-Kalbi ma abucin sanin ilimin nasaba, yace Ummu Rasul sallallahu alaihi wasallam Amina bint Wahab bin Abdul Manafi bin Zuhrata bin Kilab bin Murra, wa ummuha Barra. Yace wa mahaifiyar manzon Allah tsiran Allah ya tabbata a gare ta, 'yar Abdul Manafi ɗan Zuhrata ɗan Kilabi bin Murra, wa ummuha Barratu, mahaifiyarta sunanta Barra bintu Abdul Uzza, 'yar Abdul Uzza bin Uthmanu bin Abdul Dari bin Al-Qusay bin Kilab, wa ummuha Ummu Habiba, mahaifiyarta sunanta Ummu Habib bintu aminna Asad bin Abdul Uzza Bin Qusay bin Kilab wa ummuha Barrata bintu Auf bin Ubaid bin Uwaij. Nan gun sai da bin Uwaij ɗin ya sa mana lamba a wajen, sai ya ce mana Tabaqatul Kubra ga juz'i na 1 shafi na 60, Sunan al-Kubra na Baihaqi juz'i na 8 shafi na 160, sai kuma Dalailin Nubuwa na Abu Nu'aimi juz'i na 1 shafi na 111 ko shafi na haka yake 111. Sai kuma me abin nan, menene sunan ta mana? Yawa, Albidaya wan Nihaya ita ma ta kawo, ga tana a kasuwar Kurmi, juz'i na 3 shafi na 256. Sai kuma Tarikul abin da ya shafi Jarjan, wani littafi Tarikul Jarjana shafi na 300 da abin nan 61 shikenan. Wa qala Hisham bin Muhammad al-Kalbi bin ya ce abin nan kutibatin lin nabi sallallahu alaihi wasallam 500 umma, an rubuta iyaye mata ɗaya bayan ɗaya na annabi Muhammadu 500. Ka gani ko? 500 ummu fama wajidat fihinna safahan, ba a samu wata wauta ba, wala shay'an mimma kana min amril jahiliya. A cikin 150 ɗin nan iyayen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata, tun daga kan sai da Amina ɗaya ɗaya da wacce ta haifi Amina har zuwa 150, ba a samu wanda ba mumina ba daga ciki. Yace an rubuto su a tarihi, amma nan bai kawo mana su ba. Haka ne ko? Yace wa aujabal amra an yakuna abin nan anbiya, mafi abin da ya zama dole shine annabawa wal ausiya da wasiyan annabawa jami'an gaba ɗaya an yakunu su kasance afdalin nasi, mafifitan mutane, nasaban a nasaba, wa sharafan da ɗaukaka. Li ajali zalika sadan nasu dan anasa, dan haka ne suke jagorantar mutane ko li ajali zalika sadan nasa Muhammadu sallallahu alaihi, dan haka ne annabi Muhammad ya zama shugaban kowa saboda ya fi kowa tsarki. Summa Ali alaihi salam, sannan Ali ya zama shugaban kowa bayan annabi Muhammad saboda ya fi kowa tsarki. Summa abu nawa Ali, sannan ƴaƴan Ali min ahlil baiti, daga iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiruhum al-mahdi ajlala ta'ala farjahu asharif alladhi sayamla'u al-ardha qistan wa adalan, wanda da sannu zai cika ƙasa da adalci da gaskiya. Qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama maftaraqan nasu firqataini, mutane ba za a taɓa raba mutane gida biyu ba, illa ja'ala Allahu fi khairihuma, face Allah ya sa ni cikin wanda tafi. In mutane suka rabu gida biyu, to ina wadda tafi kowace asali da kyau nan na fito. Haka manzo Allah ya ce inda mutane sun rabu gida biyu, in kana so ka gane wanne ne nawa, to wanda tafi kowace asali da mutunci da kirki nan ne nawa. Haka ne ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To sai ke cewa fi khairi hima fa akhrajtu min baini abawai falam yusibni shay'un min abin da ya shafi ahadul jahiliya. Ya fitar nan daga tsakanin iyayena guda biyu, Abdullahi da Amina, ba abin da ya same ni na jahiliya. Wa kharajtu min nikahin, kuma daga aure na fito. Wa lam akhrij min safahin, ba daga haihuwar banza aka haife ni ba. Duk har zuwa kaina ɗin nan baya 150 ta ɓangaren Amina iyaye, da ta ɓangaren aure aka same ni. La ilaha illallah Muhammad. Jama'a, amma wasu ka zo suke wa annabi rashin kunya. Kun ga mu maulidin mu ne annabi ne yake mana da kansa. An lura? Yawwa, maganganun sa me gane da ta yaya aka yi ma ya zo duniya. Ka gani ko? Kuma dama shine falsafan makiya. In an zo maulidin annabi yake cewa ba kyau, ai a karanta tarihi. Yanzu ba gashi mun ci ubansu ba ko? Mun ji bayanin ubanmu ta ina ya fito, sai mu kaga mun ci ubansu ai. Yau to shikenan, ya ce wa dalilil qur'ani, dalili qur'ani na wanda ya zo a qur'ani ala taharati nasaban nabi sallallahu alaihi wasallam, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki inda yake cewa allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina, wanda yake ganin ka yayin da kake tsaye kake zaune ko ka tsayu da abin da aka dora ma, da kuma lokacin da kake taqallubi a cikin as-sajidina. Fa hiya tadullu bintiqalil min bittifaqil mufassirina, wannan tana nuni akan ittifaqin malaman tafsiri ala ƙauna abaihi min as-sajidi, cewa mahaifan annabi daga masu sujida suke a tsahirin tsarkaka. Wa qad sara Abdul Muttalib ala khatt abaihi, Abdul Muttalib ya tafi akan khat, ba yanzu sai yana tafiya ala khatt al-Husaini ba da khatt al-Khumaini, mu muna tafiya ala khatt Ibrahim al-Zakzaki. To Abdul Muttalib ya tafi ala khatt ajdadihi Ibrahim Khalilullah salamullahi alaihi. A wannan khattin sayyidi Abdul Muttalib ya rayu, ashi sayyidi Abu Talib da sayyidi Abdullah suka rayu. Ka gani ko?
Fa harrama nisa al-aba'i, ya haramta auren iyaye mata alal abna'i daga 'ya'ya. Uwa fa ta haifi ɗanta ya aure ta, a jahiliya haka ake yi. Amma sai da Abdul Muttalib ya haramta wannan, ba yi, duk mai biyayya ga shi kuma ba sa yi. In uba ya mutu ya ban mata da yawa, rututu har da matan ake rabawa a gado. Yana ɗaya daga hujjar da ake kafawa yi sai da aka ta gaji dukiyar mazajenta ne na lokacin jahiliya. Aka ce to abin da lokacin ita ma tana cikin dukiya, ita ma ba ita ma kayan gado ce ai, inda gaske ne. Sai da aka ta auri wani kahiri a da, shi ne ya mutu ya ban mata dukiya, to ai ita ma dukiya ce, ƴaƴansa ne za su raba har da ita, ba ta da komai a dukiyarsa. Kaga wannan magana ta su an gama da ita, ko ta nan haka in ji mai makaho ko ya ce mun gama da anna yau. To shi kenan, muruga nake da gudu jama'a, ku yi haƙuri. Yake ce mana lakin al-ba'du hawala at-ta'anu, amma wasu mutane sun dubarta suka fi sharafi aba'in nabi, akan ɗaukaka daraja ta mahaifin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wa manzilatihim da matsayin su, misal Abi Sufyan la'anatullahi alaihi. Kamar Abi Sufyan shine farkon wanda ya fara kullawa wannan nasabar ta annabi, sai ya samar da kila wa qala a ciki, sai ya samar da shakku, sai ya jefa taraddudi. Abu Sufyan ne sai ya fara assaso cewa iyayen annabi kaza da kaza. Gashi nan ya kawo mana, ya ce allazi qala, inda wata rana ya ce wai Muhammadu fi bani Hashim, abin nan allazi qala Muhammadu fi bani Hashim mislur raihanat ne fi wasat tini tubini. Wace wai Muhammadu a cikin bani Hashim ba komai ba ne face iska akan kaikai. Abu Sufyan ne ya fara faɗin wannan magana. Iska akan kaikai. Me ake da iska? Ka san koda? Wa san koda? Ka san koda? Me koda? Idan aka yi shiƙa aka gama, ko in an yi shiƙa an gama, masu shiƙa sun tafi, to masu kala in sun zo, su kuma wannan shiƙar su sheƙa ƙaiƙai saboda samu ɗan abin da aka samu. Shi kuma wannan ita kuma ita ce ake cewa koda a Hausa. Ina ma ɗaliban karatun Hausa, ku riƙe koda. Koda wata rana za a tare ka a ce menene koda a Hausa? Ka ce koda, rikoda kenan ko? To shine, to wai manzo Allah koda ne, kala ne, iska ce aka yi koda, aka ɗaga ƙaiƙayi, aka tsinci abin nan da kyar. Wai annabin ne kawai, shi ma ya faɗa wannan ne kawai irin suka a ce ya taɓa annabin. To shine wai Muhammadu ba kuma ba ne face iska bis akan ƙaiƙai. To shi kenan, bari mu ruga saboda mun zo nan gun. Ya ce ke ce mana ɗin nan yawa abin nan fitibni ko yawa, ya ce a faga zaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ji wannan magana sai ya fushi. Annabi Muhammadu wannan magana ta bata masa rai. Yace inna Allah azza wa jalla khalaqa samawati sab'an. Sai annabi da ya fishi sai ya fara raddi. Yace haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya halicci sammai bakwai. Fakataral ula, ya zaɓi ta ƙarshen matsayinta, min ha daga ciki, fa askanaha man sha'a, ya zaunar da wanda ya ga dama a ita, min khalqihi daga bayinsa. Summa khalaqal khalqa fakatara min al khalqi bani adam, sannan ya halicci halittu, a halittunsa ya zaɓi bani adama. Wa katara min bani adama al arab, a bani adama kaco kaf manzon Allah ya Allah madaukakin sarki ya zaɓi larabawa. Wa katara min al arabi mudir, daga larabawa ya zaɓi bani mudir. Wa katara min mudir, daga bani mudir ya zaɓi quraishan. Wa katara min quraishin kuma bani Hashim, daga Quraish ya zaɓi bani Hashim. Wa katara ni min bani Hashim, ni kuma ya zaɓe ni daga bani Hashim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Wancan ya ce iska ce akan kaikai da ko da aka samo shi. Wannan kuma Allah ta manala ya nuna masa cewa zaɓe ne na iri mai kyakkyawan iri nagari. In ɗan eka zaka ce, in ma ɗan wuri, in ma me zaka ce, a ɗan wurin aka zaɓe shi, aka zaɓi wanda ya fi ɗan wurin ɗan wurantaka, aka zaɓo, aka zaɓe ni a ciki. Kun lura, kaga raddi ya fita. To shi ne sai manzo Allah ya ce aka zaɓe ni, ni kuma daga bani Hashim. Ina wannan magana ta fito? Tariku binin abin da ya shafi wardi, tariku bin wardi, juz'i na 1 shafi na 95. Shikenan ya ce mana wa katara ne min bani abin nan yawa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kuma cewa qala Jibrilu, malaika Jibril ya ce qallabtu ko qullabatil ardu mushariqiha wa magharibiha falam ajidu ahadan afdalu min Muhammadin. Malaika Jibril ya ce da manzon Allah, na juya duniya, Na juya ƙasa samanta da ƙasanta, na duba tsaf, ban ga wanda ya fi Annabi Muhammadu daraja ba.
Salli ala Muhammad
wa ali Muhammadin. Ka gani ko? Sannan ya kuma cewa wa qallabtul arda, na juya ƙasa, mushariqiha, yammacin ta, wa magariba, da gaba da yamma ɗinta, falam ajidu bani abin, ban samu wasu ƴaƴan uba ba, afdal min bani Hashim, wanda za a ce bani bani, ban ji wani bani uba ba masu tinƙaho da uba wanda suka fi dace da uba irin Bani Hashim, saboda su ne babansu bai da abun faɗa. Ka gani ko? To shine sai ce a ina aka samu wannan batu? Ya ce mana Uyunul Asir na Ibni Sa'idu. A gani ko? Shine yake ce mana juz'i na 1 shafi na 34, sai kuma Tariku bin Wardi juz'i na shafi na 95, sai kuma Tabaqatul Kubra Ibn Sa'ad al-Asqalani juz'i na 1 shafi na 55. Yawwa, anan ya samo mana wancan batu. Ku yi haƙuri, ina ɗan sauka ɗin ne in case liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana. To shikenan, yace wa zakara ibn Sa'adu fi tabaqatil abin nan juz'u awwal. Ibn Sa'ad ya ambata a cikin tabaqat juz'i na 1 nasaban nabi, nasabar annabi, wa abaihi, da iyayen da mahaifansa maza, wa ummahatihi, da mahaifansa mata, bi shakalin jayyidin, da wani sabon launi. Ka gani ko? Muwassi', wanda ya buɗe abun. Shi ma ya kawo na biyar, Sunanin Tirmidhi ya kawo juz'i na 5 shafi na 243, sai kuma Muktasar Tarihi Dimishki juz'i na 4 shafi na 73, sai kuma Tafsir Ibn al-Kathiri juz'i na 2 shafi na 175, sai kuma abin da ya shafi Raji'i Nazariyatul Kamisi, shi ma ya ce mana abin nan mutum ya je ya duba juz'i na 1 shafi na 34. Kun lura da wannan batu? Wancan an ce ya kawo wani muwassi in bayani. Allah ka samu wannan littafin mu ma mu ƙara wasa'a wa muwazza'a. Lakin Umar bin al-Khattabi wa sahabihi, kun ji abin da manzo Allah ya kawo? Da na ce da shi zamu karkare sai mai ziyara. To yace amma Umar bin al-Khattabi, mun gama mana madar sai ku ɗauki shafin littafin nan, ka a ce ƙarya muke yi. Ya lura a ɗora masa a sama. Sai yake cewa lakin Umar bin al-Khattabi wa sahabi, da sahabansa, karraru fi masjidin Nabi, a cikin masallacin Annabi suka maimaita waccan magana ta Abu Sufyanu. Ma kana Muhammad ko Muhammadu raihanatin fitubni, wai annabi ba kuma bane ba ce iska akan kaikai. Nan sai ce Umar dan Khattab suka maimaita wannan magana cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a gaban Annabi Muhammadu. Ma qalahu Abu Sufyan, abinda Abu Sufyan nan ya faɗa. Fa gazaba Rasulullahi, Annabi Muhammad ya ƙara fushi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa arada sallallahu alaihi wa sallama an yadhkira ansabahum. Manzo Allah ya gyara zama zai faɗa gaya wa kowa ta nasabarsa, Umaru daga shi zuwa inda ya fito da sauran sahabban nasa, ya yunkura zai fara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ba ku yi salawat ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Umar ya maimaita magana Abu Sufyan ga manzon Allah da shi da sahabban sa yana dariya. Annabi Muhammad ya gyara zama zai fede kowa, zai fede biri har bindi. An lura? To bari mu ji me yace. An yi zikirin ansabahumul alwaqi'iyya, zai ambaci nasabar su waqi'iyyan, zai kawo da nan take. Faqama Umaru, Umaru sai ya miƙi, wa qabbala rijl Rasulullah, ya duga da gudu ya kama kafa Annabi ya sumbata. Ya duga da gudu ya sumbanci kafa Annabi. Ka san ana mutum in ya malami ana ce ya zo yana ta hurwa, ya kama kafa yana zumbata, yana yayi shiga uku ya lalace, an rufa masa asiri. Haka Umar ya taso ya kama kafa manzon Allah ya sumbance ta, in ji mai littafi. Wa da shahada, ya fara sai ya maimaita shahada wace? Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar. Wace me ya faru kenan a baya? Ashe taɓa mahaifin Annabi ridda ne, tun daga Umar ya yi ridda ya sake musulunta. Ya sai da ya sake musulunta, amma wancan ya sille musuluncin. Shi yasa ma Annabi Muhammad ya tsaya zai fede shi har bindi, sai ya kama kafarsa yana tuba, ina shaida da la ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ka gani ko? Sai yake cewa thaniyatan na biyu bila ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ya sake maimaita ta musulunta ta biyu kenan, ya shaida da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Wa baraka Umaru ala rukubatayhi qa'ilan, Ya gurfana, haka sakwara ke ko ya gurfana akan guwayarsa, kan guwaya, yana yadda mutum zai gurfana akan guwaya, to sai ya gurfana akan guwayarsa guda biyu, ka'ilan yana cewa radina billahi rabban, mun yadda da Allah a matsayin ubangijinmu, wa bil islam dinan, mun yadda da musulunci a matsayin addinin mu, wa bi Muhammadu rasulan, mun yadda annabi Muhammadu manzo ne zuwa gare mu. A afu anna, kai mana afuwa, afallahu anka, Allah ya ma afuwa, igfir lana, kai mana gafara, gafarallahu anka laka, Allah ya ma gafara, ihlim anna, ka haɗe bishi, kai juriya a gare mu, halimallahu alaika, Allah ya yi maka juriya. Wali shiddatil i'tida'i ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tsananin kiyayyar da yake gwada manzon Allah, wa gadabi, ai fushi da kiyayyar da annabi ya bayyana, irin ka san mutum ya fusata da kai da kyamar abin da ka faɗa, to tsananin da ya gani na kiyayya da gaba da fasata da annabi ya da shi, shine ya miƙe dinga wannan abin, yana horwa, yana cewa da manzon Allah gashi gashi ya taɓa. Ina ga wannan ustazai ne masu taɓa iyayen annabi, kun ji ɗan Khaddabi da ya karɗaɗo ya taɓa, kun ji da kyar yanda ya samu ya karɗaɗa ya fita da kyar. To ku taka a hankali, idan har masallacin Annabi Umar zai taɓa iyayen annabi, annabi Muhammad ya miƙe zai feɗe shi, ya san kuma aka feɗe shi shikenan ƙarya ta ƙare, ƙarya ta ƙare. Ka gani ko? To shikenan sai ya zo yayi wannan hurwa, shikenan bari mu ji me ya faru. Yake cewa saboda tsananin ƙiyayyar da ya ga ya ta bayyana ta abin da ya faɗa a fuskar annabi ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ghadabihi da finsa, wa ya ce wa za'al muslimuna ru'usahum fi thiyabihim yabkuna kajalan wa haya'an min Allah wa rasulihi. A wajejen da sai ga manzon Allah ransa ya ɓaci, ya gwada kyama da ƙiyayya wannan magana da aka ga iyayensa. Duk mutanen wajen kowa ya dukar da kansa ƙasa, ya saka kansa cikin riga, suna ta kuka saboda kunyar Annabi Muhammadu da Allah subhanahu wataala, saboda wannan magana da Umar ya faɗa. Aka yi ta kuka a masallacin manzon Allah, an soki iyayen Annabi Muhammadu. To har yanzu duk mutumin da ya taɓa mahaifan Annabi Muhammadu, to haka take faruwa, kuma ya dinga fuskantar tsinuwa daga Allah da mala'iku da ibadallahi salihina. Daga yau mu ma haka kuma ke, duk wanda ya ƙara cewa mahaifan manzon Allah ƴan wuta ne, Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ance shi, ya la'anci zuriyarsa daga na farkon su zuwa na ƙarshe, ya saka wa Annabi Muhammadu kuma bisa ƙazafin da ya yi masa, domin ban ga abin da zai sa wani mutum ya rasa wa zai zaɓa ya wulaƙanta ba, wai sai abin da ya shafi mahaifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ka shiga tsakaninmu daga irin wannan kuskure. To za mu tsaya nan gun, za mu karanta ziyara ta ranar Juma'a, ziyarar hujja. Za ku je wai hujja, waye hujja ne, wane ne hujja ɗin nan ne? To za mu karanta ziyararsa ne a madadin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan mun rufe, sai buƙatu. Na to da tawa ɗimi ɗimi, da ta masoya da ta wanda suke gaya mana, ya Rasulullahi gashi na ajiye a gabanka, ga ƴan uwanmu nan kowa ya zo da buƙatunsa tsibi tsibi, da na ƴan uwanmu da iyayenmu da wanda suke lahira da wanda muke tare da su a nan. Allah maɗaukakin sarki ka biya mana buƙatu, ka sa mu zama naka, kai ka zama namu. Allah ka taimaki malam Zakzaki, ka ba shi nasara wannan gwagwarmaya da ake fama da ita abin da ya shafi Iran da Isra'ila. Allah maɗaukakin sarki ka gaggauta cikawa wannan bayi naka alƙawari na tumɓuke zaluncin duniya. Duk da dai wani masani jiya nake ji ya ba da batu cewa Isra'ila ko inda aka ƙyale ta haka ba za ta iya mai da kanta ba, ba ta iya mai da kanta ba. Kuma irin rana ita wani ban Allah yake cewa ya ga wani ana fira da shi daga cikin manya-manyan masu magana da yawun Isra'ila a wani gidan talabijin na Isra'ila, yana cewa Iran harin da ta kawo ta kashe musu wasu mutane da suke kiransu da 17 peoples, wasu mutane ne guda 17, su ne Isra'ila, su ne Isra'ilan ka cokaf ɗinta gaba ɗaya. Har yake cewa ma ko Amerika ba wai ka ci shugaban ƙasa a baka ba, tsayawa takara ma sai sun yarda da kai za a baka. Amma wannan 17 people ɗin Iran ta kawo musu hari, ya ce narke su ta ma ba wai ko jikinsu ba a gani ba su. To kun ji. To da kansa ya faɗa ya ce Iran ta narke su ba ma a ga jikinsu ba. Yaya nasara wannan jama'a ba mai salawat ba. Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad. An lura sannan kuma suka bayyana suna cewa su fa wallahi ƙarya ne, ba za su taɓa yarda nasarar la shahada ba. Ai ba su ga ya wasa ba. Ko kun gaita? Kuma ku ganta ba? Kuma kun yarda ke da? To za mu riƙa cewa ajalallahu ta'ala faraja gaibati na kana wan turi. Kama ba ture wani gamban ba kuma ƙara.
To Isra'ila ta ce su ba su yadda ba, wai sun ce wa munafincin Iran ne. Daman tana so ta yaƙe su. Da aka yi wannan dan burtsin sai suka ce wai ya zama sa a wani waje. Ko ba lura ba. To kuma babban wani abu ai akwai komanda na sojojin Iran wanda aka je tare da shi suna gude aka yi harin da sai Nasrallah, kuma haka din ne. Shi kuma sai gashi bayan kwana 3 ya bayyana a Iran, har ma yan jarida suna fira da shi, aka ce an kashe ku. Yace ai ba mu za su gaya wa dabarun yaƙi ba. Sun faɗi aka ne dan su san a ina muke. To mu kuma ƙaryarsu da sha ƙarya. To wanda aka kashe da sai Nasrallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. To kun ji da abin da yake murgina ne. Ita Isra'ila ta ce wala ba ta yadda ba. Kam daman Iran tana so ta ci zalunta. Ku ji jama'a. Ku ji wannan magana fa. Wai daman Iran tana so ta ci zalunta. Shine daga ɗan abu. Sai na ce to ai da sai a tambaye ta. Ku da kuka yi harin wa kuka yi hari da niyyar kashewa? Za su ce Nasrallah. Wa ya sanar, ya fara sanar da cewa kuma sai Nasrallah ya yi shahada? Su ne da yaran su, ma'aikatan su. Fu ya ga sun fito suna faɗa Nasrallah ya yi shahada. Da Isra'ila da ƴaƴan da suka fara yaɗawa. Ko ba ku lura ba? To me yasa za ta ce za fasa? Su a suka fara cewa Malam Turi ya yi shahada.
Su ne.
To suna nan zaka ji an ce wallahi mun gano ma a ƙarƙashin ƙasa. Daman da aka yi ta juyi mulki na Afirka sun fara yi. Wannan turin fa da aka riƙe a hannun sojoji fa akwai matsala fa. Duk shi yake koya sojojin wannan abu. Ka duba fa, sai ka ji can soja ya yi mulki. Kurum sai ya ce musulunci. Sai ka ji can kurum da ya yi sai ya ce ba ruwansa da Amerika. To wallahi wannan mutanen ba sun zama masifa da aka haɗa su. To Allah akalla kaga waɗannan ai ba ƙaramin nasarori ba ne ko? To Allah ya ƙara. Kuma wani abu da ya caza ni. Sai Ka'id Kudisa Surruhu da ya fito zai jawabi akan Nasarullah, da ya miƙe ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana. Da magana akan Nasarullah. To ita da wannan Nasarullah ita din ce da ban. To ga jama'a na suna shigowa addinin Annabi Muhammadu afwajan, gungu gungu, kuma ba a fara ba ma. Kaji dai Isra'ila ta buɗe baki ta ce wai ita da ban dan a ci zalunta ne ko kuma da aka akwai wata faifa da ta ba su tsoro, ita ma aka fito da ita. Wani bayani ne da Sayyid Qadi yayi dan kwanaki ne haka, cewa duk wani tanadi da aka yi na share Isra'ila da doron ƙasa ya kammala. Yanzu hujjoji muke jira ta gama kammaluwa, hujjar da duk duniya ta gani, wadda in mun fara aikin ba mai ce mana mu bari. To malam mun gode Allah, alhamdulillah, yawwa, alhamdulillah, Allah kenan. To saboda haka za mu ziyarci sahibul asar wal zaman, arwahu lahu fida, din da juma'a sace ko Muhammad shine sahibul asar, sahibul asar shine Muhammad. Amma in kace to bari mu karanta sahibul asar sai kai mana tantance ko za mu fara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alayka ya hujjatallahi fi ardihi. Assalamu alayka ya aina Allahi fi khalqihi. Assalamu alayka ya nurallahi alladhi yahtadi bihi almuhtadun wa yufarraj bihi anil mu'minin. Assalamu alayka ayyuhal muhadhdhabul khaib. Assalamu alayka ayyuhal waliyyun nasih. Assalamu alayka ya safinatan najah. Assalamu alayka ya ainal hayah. Assalamu alayka, sallallahu alayka wa ala ali baitika at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alayka, ajjala Allahu laka ma wa'adaka minan nasri wadh-dhuhur. Ajjala Allahu laka ma wa'adaka minan nasri wa zuhuril amri. Assalamu alayka ya maulay. Ana maulaka arifun bi ulaka wa ukrak. Akada taqarrabu ila Allah ta'ala bika wa bi ali baitik. Ataqarrabu ila Allah ta'ala bika wa bi ali baitik. Ataqarrabu ila Allah ta'ala bika wa bi ali baitik. Wa antadhiru zuhuraka wa zuhura al-haqqi ala yadayk. Wa as'alu Allah an yusalliya ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa an yaj'alani min al-muntazirin lak wa tabi'ina wan nasirin laka.
والناصرين لك على أعدائك والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك. يا مولاي يا صاحب الزمان، يا مولاي يا صاحب الزمان، يا مولاي يا صاحب الزمان، صلوات الله عليك وعلى آل بيتك. هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقع فيه ظهورك والفرج فيه للمؤمنين على يديك وقتل الكافرين بسيفك. وأنا مولاي، وأنا يا مولاي في ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام. وأنا يا مولاي فيه ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام. وأنا يا مولاي فيه ضيفك وجارك، وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام ومأمور بالضيافة والإجارة، فأضفني وأجرني. صلوات الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وآل الفرج. إن شاء الله ربنا تقبل منا على التمام وبارك أجر هذا المجلس إلى أرواح النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر إمامنا زكزاكي وانصره نصرا عزيزا. اللهم احفظه من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله ومن تحته ومن فوقه. اللهم آته أفضل ما يأمل في الدنيا والآخرة في عدو ومهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أجل فرج غيبة الإخواننا المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلص مولانا زكزاكي وأنصاره من كيد الظالمين، وأهلك وضيع نيجيريا جنرال بوهاري وابن مجنون ناصر الرفاعي ووضيع جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزاكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأحلل بهم غضبك وعذابك إلى لك رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا، تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مع الصلاة على محمد وآل محمد. صلى على محمد وآل محمد وآل الفرج. إن شاء الله الله ya biya buƙata.